Alhamdulillahi ‘yan uwa, Allah yana cewa man yabkal fa innama yabkal an nafsihi, duk wanda ya rowa to ya yi ma kanshi rowa. Muna ta samun tambayoyi daga al'umma daban-daban akan waɗansu magunguna da akan magungunan waɗansu cututtuka da suke damun al'umma. To yau ga magunguna da za mu bayar kyauta, a je a jarraba, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa za a dace. Da farko akwai wani yanayi da muke ciki, yanayin wannan ƙura, akwai masu yawan ciwon asma. To ga maganin asma da za mu bayar, za mu ba da magunguna aƙalla kala huɗu wanda insha Allahu rabbi in ka jarraba kuma za a dace. Na farko za mu ba da maganin ciwon asma saboda muna yanayi na sanyi, yanayi na ƙura, waɗansu idan asma ya tasan musu babu maganin shi a kusa na shaƙawa, sai ka ga an rasa rayuwarsu. To da farko in kana son asma ya rabu da kai har abada, ka nema ainihin bushiya, wata halitta mai ƙaya ‘yar ƙarama, akwai beguwa, akwai bushiya. To bushiya ‘yar ƙaramar za ka nema, sai a yanka ta. Idan an yanka ta sai a babbake ta, babbakewa za a yi. Idan an babbake ta sai a samu daddawan kalwa, sai a rubuta ayatul kursiyyu. Idan an rubuta ayatul kursiyyu, ruwan da za a dafa wannan bushiyar da shi shi ne ruwan ayatul kursi, sai a sa da daddawan kalwa, sai a ayatul kursiyin a rubuta ƙafa 11, sai a ainihin ɗaura a kan wuta a dafa. Idan an dafa babu daɗi fa, ka daure ka ci ko ki daure ki ci, kana ci insha Allahu rabbi za ka yi aman asma. Daga nan alfarman annabi ta rabu da kai. Magani na biyu da za mu bayar shi ne maganin karatu, wanda ba su cika yawan riƙe karatu ba. Ga abin da za su yi, su samu dabino guda bakwai. Idan sun samu dabino guda bakwai sai a rubuta sannu ƙuri'uka falatansa ƙafa bakwai, yutil hikmata man yasha ƙafa bakwai, rabbi zidni ilma ƙafa bakwai, sai a wanke. Idan an wanke sai a zuba su, a zuba ruwan akan wannan dabino guda bakwai. Kullum da safe kafin ka ci komai ka ɗauki ƙwara ɗaya ka ci a cikin ruwan har kwana 7, in Allah ya yarda za ka rinƙa riƙe ainihin karatu da gaggawa, alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga masu fama da ciwon hanta, a nema ‘ya'yan ɓaure, sai a nemi ganyen zogale, sai a nemi zuma. An gane ko? Idan aka nemi ‘ya'yan ɓaure a daka a haɗa da ganyen zogale, sai a nemi kunu, koko kenan, da safe kamun ka sha, kamun ka ci komai sai ka ɗauko cokalin zuma ɗaya ka sha, sai ka bi da wannan ‘ya'yan ɓaure da ganyen zogale. Insha Allahu rabbi idan ka yi wata ɗaya kana amfani da shi, in an gwada ka za a ga hepatitis ya tafi in Allah ya so ya yarda, kowane iri ne. Sannan naƙali na ƙarshe da za mu bayar shi ne idan namiji yana wulaƙanta matarsa ko mace tana wulaƙanta mijinta, wannan laƙanin mun ba da shi ne ga matan aure kawai, kada ‘yan mata su yi amfani da shi. Idan namiji yana wulaƙanta matarsa ko mace tana wulaƙantar da mijinta, to da Allah a rubuta ainihin ƙad shagafaha hubba, za a rubuta ƙad shagafaha hubba, za a rubuta shi ƙafa 31, sai a ɗebo ruwan alwalan masallacin juma'a, ruwan rijiyar masallacin juma'a, sai mace ta rinƙa wanke fuskanta da shi. Insha Allahu rabbi Allah zai ba su zaman lafiya, kuma duk sanda ya haɗa idanu da ita, in ya yi niyyar ci mata mutunci ba zai ci mata mutunci ba. Saboda haka wannan kyautar naƙalulluka kenan yau wannan cibiya tamu mai albarka ta bayar kusan guda huɗu. Ga masu matsaloli na rayuwa irin kasuwancinka ya ja baya, ko kuma ka rasa gane kanka, kai kanka ba ka son zuwa ofis ɗinka ko ba ka son zuwa shagonka, ko ka ji ba ka son zuwa wurin aikinka, ko kuma a'a duk abin da ka taɓa na dukiya ka ga yana lalacewa, to a neme mu a wannan cibiya tamu. Insha Allahu rabbi muna da gudunmawa da za mu bayar duk inda kake a duniya, ko mun ganka ko ba mu ganka ba, ko kuma za a iya neman mu a wannan namba 08163376966. Sannan masu matsala na iska ko na sihiri ko na kambun baka ko na maita, ko masu matsala na rashin lafiyan ainihin ɓarin jiki, ko kuma rashin lafiya na malaria, an yi an yi ya warke, ko typhoid, Ko rashin lafiya irin na masu ciwon baya, baya na riƙewa ko ƙafa na riƙewa. To insha Allahu rabbi in an neme mu a wannan cibiya tamu za mu ba da gudunmawa kuma da ikon Allah za a dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.